Suratul Qadri sura ce ta 97, kuma sura ce makkiya, tana kunshe da ayoyi guda biyar ne. Allah ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Ubangiji ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mun saukar da shi alqur'ani fi Lailatul Qadr, a cikin daren Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai abin da ake kira Lailatul Qadr? Allah ce lailatul qadri, ita dare na Lailatul Qadri, khairun min alf shahr, wato ita ce mafi alkhairi ko mafi falala min alf shahr, sama da watanni guda 1000. Kaga wata 1000 ko zai shekara 83 kenan da waɗansu watanni. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku na sauka, war ruhu tare da mala'ika Jibril, fiha a cikin wannan dare na Lailatul Qadr, bi idnin rabbihim, suna sauka ne da izinin Ubangiji, min kulli amrin, suna sauka da kowane al'amari da Allah ya zartar da faruwarsa a cikin wannan shekara. Fiha yufraku kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna muslimin. Salamun hiya, dare ce wadda take cikin aminci tun daga lokacin faduwar rana hatta matala'il fajr, har ya zuwa lokacin da alfajr zai. A wata kira'a matli'il fajr, ko kace matla da yawa lamun fataha, ko matli da yawa lamun din kasra, ko wanne ya tabbata. Sai dai wanda yake a kiyasi shine matla, an gane ko? Domin suka ce dukkan abin da yake ala wazani fa'ala yaf'ulu, to idan an zo wato ismul masdar ɗinsa ko kuma ismul makan ko ismul zaman sai a ce maf'al, an gane ko? Kaga kharaja yakhruju makharaj, dakala yadkhulu madkhal, ina fata an fahimta. Tala'a yatlu'u matla, a shi da an ce matli za ala gairin qiyas sama'i ne, in an taba ji sai a rubuto, in ba taba ji ba ba za a yi kiyasi a kai. Kiyasin sa shine ya kasance ala wazni maf'al. Salamun hiya hatta matla al-fajr. Wannan aya ko wannan sura tana magana kan saukar da alqur'ani mai girma, saukar wata ta farko daga lauhul mahfuz zuwa ga baitul izza a saman duniya. An yi shi ne a cikin dare ɗaya, shine daren Lailatul Qadr, daren da Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, dare ne albarka, an gane ko? Amma saukar da alqur'ani daga baitul izza sama kenan ta ɗaya zuwa ga manzon Allah, wannan an yi shi ne cikin shekaru 23, 13 a Makka, 10 a Madina, kuma an yi shi kashi kashi. Bambanci, wancan saukar gaba ɗaya aka ɗauko Qur'ani daga lauhin mahfuz zuwa ga baitul izza a saman duniya ta farko. Amma wannan ko ta biyu zuwa ga manzon Allah an karkata ne a cikin shekaru 23, wata rana aya 5, wata rana 7, wata rana sura, wata rana abin da bai haka, an gane ko? Shine Allah ce wa qur'anan farqanahu litaqrahu ala an-nasi ala muktin wa nazzalnahu tanzila. Wato shi alqur'ani mun rarraba shine farqanahu, a wata qira'a farraqnahu, an gane ko? Litaqrahu ala an-nasi ala muktin, da an saukar da shi gaba ɗaya lokaci guda da zai wahala haddacewa, amma an saukar da aya 5 jama'a sun haddace, daga ba sai a karo wata 5 ko wata 7 a hankali a hankali cikin shekaru 20. An gane ko? An ce lailatul qadri, ya ake nufi da alqadar din? Wadan suka ce alqadr bi ma'ana at-taqdir, lailatul taqdir kenan, daren kaddarawa. Kaddara ne a cikin wannan dare na Lailatul Qadr ne ake kaddara dukkan abin da zai faru a shekarar. Allah ya san abin da zai faru tun daga duniya, tun daga farkon ta har ƙarshen ta, amma abubuwa na shekara shekara kuma akan yi kasafin su kamar yadda gwamnatocin su suke yin budget. Bambanci shine budget din Allah yana shafar kowa da kowa. Zai shafi dan adam da yake yawo akan titin, shafi tururuwa da ke cikin ramin tayi, ya shafi tsuntsu da ke gungurmin daji. Budget din mu ko ba kowa da kowa ke shafa ba. Ina fata an fahimta. Ana ha babba ha ƙarami ne, ba kowa da kowa ke shafa ba. To amma budget din Ubangiji ya shafi kowa. To shi yasa ake kiranta lailatul qadri, ma'ana allati yuqaddaru fiha. Shi yasa Allah ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna muslimin. Wadan suka ce alqadr din yani ash-sha'n al-azim, lailatul qadri ay lailatul sha'n al-azim, wato dare mai babban sha'ani shine alqadr din. Saboda mai mai babban sha'ani, saboda yadda Allah ya kamba mata da cewa ita ta dai wannan dare guda ɗaya, daren guda ɗaya, wato ya fi watanni guda 1000. Ko manzon Allah ce man kama lailatul qadri Imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya kiyamul laili cikin Lailatul Qadr, to za a gafarta masa abin da yake na zunuban, matuƙar yayi da imani yana neman lada a wurin Ubangiji. Kaga babban dare ne, an gane ko? To Lailatul Qadr dai kun jin bayani akan sa. Manzo Allah ya ce abin ko a cikin goman ƙarshe. Yace in ma mutum bai sami iko ya fara ibada da goman ƙarshe ba, to kar ya sakaci a bakwai din ƙarshe. A wata rana kuma ya fito cikin hadisin Bukhari, wani sahabi yayi mafarki an ce masa daren Lailatul Qadr shine daren 27, wani ma yayi, wani ma yayi. Sai manzo Allah ya fito ya ce ina jin mafarkin nan naku sun yi tarayya da juna, lalle ku binciko ta a cikin daren 27. Da haka sai waɗansu malamai suka rinjayar da cewa lalle kawai kaulan wahidan daren 27 shine daren Lailatul Qadr, wato kamar daren da za mu fito. Haka waɗansu malamai suka faɗa. Waɗansu kuma sun rarraba sun ce ta iya yiwa a wannan shekarar daren 27, a wata daren 27. Abubuwan canjawa daga shekara shekara ne, an gane ku?